Dare na biyar, ba na huɗu ba. A dare na biyar, Shahrazad ta ce, "Ya mai martaba, labari ya iso ni cewa 'yan matan nan uku suka ce da ɗan dako, 'Ka zauna muna marhaba da kai.' Sannan bayan nan dillaliya ta tashi ta ɗaure kunkuminta, ta ɗau faranti ta jera kofuna a kai, ta zuba abin sha, ta tanadar da abubuwan ci da ake buƙata. Ta ɗau abin sha ta miƙa ga 'yan uwanta biyu, shi ma ɗan dako ta miƙa masa nasa. Da ɗan dako ya ga irin halin da ya tsinci kansa ciki, sai ya zaci tamkar a mafarki yake. Ɗan dako da 'yan mata ba su gushe ba a wannan wuri suna ciye-ciye da shaye-shaye, suna rera waƙoƙi har zuwa maraice gari ya waye. Har zuwa maraice gari ya yi duhu. A nan sai 'yan matan suka ce da shi, "Dare ya yi, tashi ka tafi." Ɗan dako ya ce, "Wallahi fitar rai ta fi sauƙi a gare ni da ficewata daga gidan nan, daga wannan gida. Ku bari mu raya dare a nan. Da safe sai na tafi." Dillaliya ta ce da 'yan uwanta, "Ina roƙonku da ku ƙyale shi ya kwana, ya kwana tare da mu don ya riƙa sanya mu dariya." Sai 'yan matan biyu suka ce da shi, "Mun amince ka kwana a wurinmu, amma da sharaɗi, za ka kasance cikin ɗa'a. Duk abin da ka gani kada ka yi magana, kada ka yi tambaya ko neman sanin dalilin faruwar abin da ka gani." Ɗan dakon ya ce, "Na'am, na amince da duk wani sharaɗi naku." Sai suka ce da shi, "To tashi ka je ka karanta abin da aka rubuta a bayan ƙofa." Take ya tashi ya nufi bayan ƙofar ɗakin, ya ga an yi rubutu da ruwan gwal a bayansa, cewa, "Kada ka yi magana ga abin da bai shafe ka ba, idan ko ka ƙi, za ka ɗanɗana kuɗarka." Bayan ya karanta, sai ya waiwayo ya dube su ya ce, "Ku shaida, ni babu ruwana ga abin da bai shafe ni ba." Sannan dillaliya ta tashi ta shirya abinci, suka kunna fitilu suka zauna suna ciye-ciye da shaye-shaye. Jim kaɗan ba su ankara ba, kwatsam suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Kwatsam suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gida. Tsarin zamansu bai sauya ba. Sai ɗaya daga cikinsu ta tashi ta nufi ƙofar gidan. Jim kaɗan ta dawo ta ce da 'yan uwan nata, "Haƙiƙa yau majalisarmu ta wannan dare za ta kammalu. Domin kuwa wasu ajamawa uku na tarar a ƙofar gida, dukkaninsu gemunsu a aske tal, kuma ido ɗaya-ɗaya gare su. Kowannensu idonsa na ɓarin hagu a lalace yake. Kasancewarsu komai nasu iri ɗaya abin ban al'ajabi ne sosai." Suka ce da ni, suka ce baki ɗaya, suka ce su baƙi ne, daga ƙasar Rum suke, daga ƙasar Rum suka taho. Tsarinsu da sifofinsu abin dariya, idan suka shigo za su samu dariya da nishaɗi. ‘Yar uwar tasu ta yi ta lallaɓarsu har suka amince da shigowar waɗannan mutane uku. Suka ce da ita, "Ki ƙyale su su shigo, sannan ki sanar da su sharaɗinmu, kada su yi magana ga abin da bai shafe su ba, idan ko ba haka ba, su ɗanɗana kuɗarsu." Sai ta yi farin ciki da jin haka. Ta je ta shigo da samarin uku masu ido ɗai-ɗai, gemunsu da gashin bakinsu a aske, da ganinsu ka ga matsiyata. Suka yi sallama, suka ɗan tsaya daga bakin ƙofa. 'Yan matan suka miƙe tsaye domin girmama su, sannan suka yi musu izini da su zauna.
Bayan sun zauna, suka waiwayo suka ƙure wa ɗan dako kallo, suka tarar yana cikin halin maye. Yayin da suka kalle shi sai suka ce, sai suka zaci ko tare da su yake, domin kuwa shi ma siffarsa ta matsiyata ce. Suka ce, da alamu shi ma wannan kamar mu yake matsiyaci, zai ɗebe mana kewa. Da ɗan dako ya ji zancen da suke faɗi game da shi, take ya miƙe tsaye, ya yi musu muzurai, ya dube su ya ce, ku zauna ban da kankanba, shin ba ku karanta abin da aka rubuta a bayan ƙofa ba ne? ‘Yan matan nan suka fashe da dariya suka ce, yau ga mu a tsakiyar matsiyata uku da ɗan dako suna samu nishaɗi. Sannan jim kaɗan ‘yan matan suka gabatar da abinci ga waɗannan samari uku. Yarinya mai buɗe ƙofa ta riƙa zuba musu abinci suna ta riƙa zuba musu abin sha suna sha. Yayin da hira ta yi daɗi a tsakaninsu, sai ɗan dako ya ce, shin a cikinku akwai wanda yake da hikaya ko tatsuniya mai daɗi da zai ɗauke mana kewa? Daga cikinsu babu wanda ya amsa masa. Zafin yanayi ya ishe su, sai suka buƙaci a taho musu da kayan kaɗe-kaɗe. Suka buƙaci a taho musu da kayan kaɗe-kaɗe. Dillaliya ta je ta taho musu da ganga, garaya, jita da sauransu. Matsiyatan nan uku suka miƙe tsaye, ɗaya ya ɗau ganga, ɗaya ya ɗau garaya, ɗaya jita, suka fara kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a cikin wannan gida. Sauti ya mamaye gidan nan ta ko'ina, har wanda ke wucewa daga waje na jin sautin kiɗa, tamkar gidan biki. Suna cikin wannan hali, kwatsam sai ga shi ana ƙwanƙwasa ƙofa. Yarinya mai buɗe ƙofa ta yi maza ta je duba mai ƙwanƙwasa ƙofa. Dalilin kuwa da ya sa aka ƙwanƙwasa musu ƙofa shi ne, ya kasance a wannan dare kuma a daidai lokacin da suke sheƙe ayarsu, a daidai lokacin da suke sheƙe ayarsu suna kaɗe-kaɗe da raye-raye. Khalifa Haruna Rashid ya fito daga fadarsa. Khalifa Haruna Rashid ya fito daga fadarsa, ya nufi cikin gari rangadi domin sanin halin da jama'ar gari ke ciki. A tare da shi akwai manyan fadawansa biyu, Waziri Jafaru Albarmaki da Waziri Masruru As-Siyafi. Kuma dama can ya kasance daga cikin al'adun Khalifa, a wasu lokutan yakan ɓatar da kamanni ya sanya sutura irin ta attajirai ya shiga cikin gari domin sanin halin da al'ummar da yake mulka suke ciki. A wannan dare, yayin da ya fito daga fadarsa da shi da Jafaru da Masruru, sai suka nufi cikin garin Bagdada cikin siffar attajirai, suka riƙa yawo lungu da saƙo. Sai hanya ta biyo da su ta gidan nan na 'yan matan nan uku. Suka ji hayaniya da sautin kiɗa mai ƙarar gaske na tasowa daga wannan gida, suka tsaya dab da ƙofar gidan. Sai Khalifa ya ce da Jafaru, ya zama dole mu shiga wannan gidan, ya zama dole mu shiga wannan gidan. Mu yi wata dabara da za ta kai mu ga shiga cikin gidan nan domin ganin su wa ke yin waɗannan muryoyi. Sai Jafaru ya ce da Khalifa, ranka ya daɗe, waɗannan mutane da ke cikin gidan nan, waɗannan mutane da ke cikin gidan nan fa giya suka sha. Giya suka sha suka shiga halin maye. Ina fargabar kada mu shiga su cutar da mu, sharrinsu ya ritsa da mu. Sai Khalifa ya ce, babu makawa ya zama dole mu shiga, mu ƙirƙiro dabarar da za ta kai mu ga shiga samun damar shiga ciki. Sai Jafaru ya ce, ranka ya daɗe, yadda kake so haka za a yi, yadda kake so haka za a yi. Sannan Jafaru ya gabato dab da ƙofar ya ƙwanƙwasa. Yarinya mai buɗe ƙofa ta taho ta buɗe.
Jafaru ya ce da ita, "Ranki ya daɗe, attajirai ne mu, daga garin Ɗabariya muke, daga garin Ɗabariya muka taho. Yau kwananmu 10 a cikin birnin Bagdada, kuma a tare da mu akwai kayayyaki masu yawa na kasuwanci. Mun sauka ne a otal da ke cikin kasuwar Bagdada. A daren yau wani abokinmu attajiri ya gayyace mu liyafar cin abinci gidansa. Muka je muka ci, sannan muka zauna a wurinsa na ɗan wani lokaci. Bayan nan sai ya sallame mu, ya mana umarni da mu koma masaukinmu. Muka taso da nufin komawa zuwa ga masaukin namu, sai muka yi ɓatan hanya. Ba mu san inda wurin yake ba, ga shi dare ya yi. Don haka muna neman alfarma gare ku da ku yi mana karamci ku shigar da mu ciki mu kwana zuwa wayewar gari. Allah zai yi muku sakayya." Yarinyar nan da ta buɗe ƙofa ta ƙare musu kallo, ta gansu cikin yanayi na manyan attajirai masu dukiya, sannan ga su da kamala, nutsuwa da kwarjini a tare da su. Bayan haka sai ta shige ciki domin shawartar 'yan uwanta biyu. Suka ce da ita, "Ki shigo da su." Sai ta koma ta buɗe musu ƙofa. Da su Khalifa suka ga ta dawo, sai suka ce da ita, "Shin kun yi mana izinin shiga?" Ta ce, "Ku shigo." Khalifa da fadawansa biyu Jafaru da Masruru suka sa kafa suka shiga wannan gida. Da shigarsu, take sai 'yan matan suka miƙe tsaye suka yi gaisuwa ta girmamawa, suka ce, "Muna marhaba da zuwan manyan baƙinmu. Sannan muna da sharaɗinmu ga duk wanda ya shigo gidan nan. Kada ku yi magana ga abin da bai shafe ku ba, idan ko ba haka ba za ku ɗanɗana kuɗarku." Baki ɗayansu suka haɗa baki suka ce, "Mun amince da sharaɗinku." Sannan suka zauna. Khalifa ya waiwayo ya dubi matsiyata uku masu ido ɗai-ɗai da ke zaune a wurin. Ya ga dukkaninsu uku idonsu na ɓarin hagu a lalace yake. Abin ya sanya shi mamaki matuƙa. Sannan ya juya ya kalli 'yan matan nan uku da irin kyawu da suke da shi. Abin ya rikita shi matuƙa. Hakanan suka ci gaba da kasancewa a wannan gida cikin raha da nishaɗi. 'Yan mata cikin raha da nishaɗi. 'Yan mata suka yi wa Khalifa hidima, suka kawo giya suka ajiye a gabansa. Sai ya ce da su, "Ba na buƙata, domin aikin hajji za ni." Sannan ya ɗan ja gefe ya nisance su. Sannan sai dillaliya ta gabato masa da faranti ɗauke da abubuwan sha iri-iri. Khalifa ya karɓa ya gode mata. A zuciyarsa ya ce, "Ya zama dole gobe idan na koma fada na yi mata sakayya bisa wannan hidima da ta yi mini." Ɗan dako da matsiyata uku masu ido ɗaya-ɗaya suka shagala da ciye-ciye da shaye-shaye. Shi kuwa Khalifa tare da fadawansa biyu na daga gefe zaune, suka yi nesa da masu shaye-shaye. Yayin da giya ta ratsa jikinsu, sai shugabar 'yan mata ta tashi, ta kama hannun dillaliya ta ce da ita, "'Yar uwa, ki tashi mu gabatar da wajibinmu." Dillaliyar ta amsa da cewa, "Na'am." Ita kuwa yarinya mai buɗe ƙofa ta tashi ta yi umarni ga samari matsiyata uku da su tashi daga gun da suke zaune su koma bayan ƙofa da zama. Sannan ta tashi ta kwashe dukkan kwanukan da ke a wurin, ta naɗe shimfiɗar da ke tsakar ɗakin, Sannan ta ce da ɗan dako, "Ya kai ɗan dako, kai yanzu ba baƙo ba ne a gidan nan, ka zama ɗan gida, don haka tashi ka taya mu aiki." Ɗan dako ya yi maza ya miƙe tsaye, ya ɗaure kunkuminsa ya ce, "Ranki ya daɗe, me kuke so a yi muku?" Ta ce masa, "Tsaya a inda kake." Sannan sai dillaliya ta tashi ta wuce ta bayan ɗan dako ba tare da ya waiwaya ba, ba tare da ya waiwaya ya kalle ta ba. Ta shige ta wani ƙofa. Jim kaɗan sai ya ji tana faɗin, "Ka taya ni riƙewa." Da juyawarsa sai ya ga baƙaƙen karnuka guda biyu da sarƙa a wuyarsu. Bai ce uffam ba, ya kama karnuka ya ja su zuwa tsakar ɗaki, ya tsaida su. Shugabar 'yan mata ta tashi ta naɗe hannayen rigarta, ta ɗau bulala ta ce da ɗan dako, "Miƙo mini ɗaya daga cikin karnukan nan." Ɗan dako ya kama wuyar kariya ɗaya ya gabato da ita dab da shugabar 'yan mata. Karyar nan ta riƙa kuka tana girgiza kanta, tana nuni ga shugabar 'yan mata. Tana nuni ga shugabar 'yan matan, sai shugabar 'yan matan ta ɗau bulala ta faɗa kan karyar da duka. Ta faɗa kan karyar da duka a kayi, ita kuwa karyar sai kuka take yi. Shugabar 'yan mata ba ta gushe ba tana ta jibgar karyar da bulala har sai da hannayenta suka yi tilis suka gaji. Sannan ta jefar da bulalar, ta durƙusa ƙasa ta kama karyar ta rungume ta. Ta kama karyar ta runguma, tana share mata hawaye tare da sumbatarta. Sannan ta ce da ɗan dako, "Ɗauke ta ka maida ta, ka gabato mini da ɗayar." Cikin hanzari ɗan dako ya mayar da kariya ta farko, ya gabato da ta biyu. Sai shugabar 'yan mata ta sake tashi ta ɗau bulala, ta maimaita irin yadda ta yi da kariya ta farko. A nan sai hankalin Khalifa ya tashi matuƙa sosai. Zuciyarsa ta shagala da lamarin. Ya kalli Jafaru ya rintsa masa idanu cewa ya tambayi 'yan matan game da wannan lamari na karnuka. Jafaru ya yi masa nuni da idanu cewa ka yi shiru. A nan asubahi ya riski Shahrazad ta katse hikaya.